Fitina jayayya ko neman magana, sai an so juna an daina. Fitina barci ta gaba ta fita, Allah wadaran mai tado ta da waɗanda suke da jawo ta, haka nan da waɗanda ka kawo ta, Allah ka gare mu da tashinta.
To alal haƙiƙa shi wannan ɗan takara na APC Bola Ahmed Tinubu, a irin kamanni da sauran yadda muke mu'amala, muka ga ya fi cancanta shi a bashi dama a yanzu. Dalili kuwa na farko shine cewa dama in dai a jam'iyyar APC ne an yarjejeniya bayan shekara na 8 na Baba Buhari mulki zai koma kudu. To abin da aka fi sanin mu da shi arewa shine riƙe alkawari, riƙe amana. Ba a san mu da cin amana ba. So har ga Allah, tun da lokaci ne da aka ce ya koma kudu, kuma sai ya zama na shi musulmi ne. To a wannan kaga abu ne kamar Allah ya aiko shi wa mu 'yan arewa. To kuma aka duba wato tarihinsa tun da ya so shiga siyasa yana tare da mu. In aka tuna lokacin da aka yi a zaɓen Abiola, ai yana cikin jigajigan kamfen ɗin Abiola masu faɗa aji. Da shi aka yi shawara a ɗauko mataimakin Abiola. Me ya wannan bawan Allah ya yi? Ya mara wa Baba Gana Kingibe baya, ya zama mataimakin shugaban ƙasa a wannan tafiyar. Ɗan arewa a musulmi. Sai kuma Allah bai nufa za su hau mulki ba. Aka yi ta tafiyar, aka dawo da dimokuraɗiyya, aka sake ba da dama, sai ya kafa jam'iyyar ACN. Na farkon wanda ya ba takara a Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya ba shi takara. To Allah kuma wannan still dai bai nufa za su ci ba. Aka sake dawowa zaɓe na biyu na 2011, ya kawo Nuhu Ribadu ɗan Adamawa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasansa. Ya haɗa da wani shi Fola Adeola daga ƙasan Yarbawa. Kowa ya sani General Buhari ya daɗe yana ta neman shugabanci Najeriya ta hanyar demokaradiyya. Allah bai ba shi ba har sau uku. Sai suka zanna suka lura cewa lallai fa ba zai yiwu ba yadda ake tafiya sai an yi haɗaka. Shi bawan Allah na ya yarda aka yi haɗakar nan, aka yi maja. Da aka yi maja aka zo ya ba da gudunmawarsa. Ya ɗau shiyarsa gaba ɗaya ba Baba Buhari. Baba Buhari ya zama shugaban ƙasa. To me za mu ce masa banda mu biya masa wannan bashi da yake bin in dai har gaskiya ake so? Wannan bawan Allah ya zazzanna da mutane da dama tun da ya soma wannan wato gwagwarmayar neman wannan mukami, musamman 'yan arewa, inda kuma ya rubuta a rubuce, ba wai kawai ma a magana ba, kamar yadda wayansu za su fito su yi ƙazafi su ce wai ai bai da abun da ya ce zai wa arewa. To ya za a yi mutum ya yi takarar shugaban ƙasa ya ce bai da abun da zai wa arewa, ɓangare guda na ƙasa? Da mu aka zanna aka ce in Allah ya ba mu nasara za a tsaya kan aikin wato tekun nan daga ya zo ta Lakwaja, jirgi kamar yadda aka saba sani, jirgi ya ɗauko kaya daga Lagos ya taho har arewa. Na biyu, mutane sun san abun da ya addabe mu a arewa shine masana'antunmu duk sun mutu. To wannan yana ɗaya daga cikin abun da ke damunsa. To kuma in mutumin Lagos ya ce maka zai maganan masana'anta, ai kai ka san dole ka yadda da shi, tunda yana da wannan ƙwarewar. Yadda za mu samu masana'antunmu manya da ƙanana su bunƙasa, su tashi, tattalin arziki ya dawo, musamman a wayansu ƙasashe, garuruwanmu kamar Kano, Kaduna, ka je ka samu wurin masakanmu duk babu, ko wayansu wuraren mu ma yanzu inda za ka je a Funtuwa da Gombe, Gusau, duk wayannan. Sannan harkar noma ma ya jajirce, musamman mataimakinsa Kashim Shettima, shi duk inda ya ji abun da yake cewa kenan, babu dalilin da ɗan arewa zai talauci, babu shi, sai dai in dai ba a tallafa masa ba. To.
To za a inganta aikin noma ta inda duk ake tsammani na zamani. Sannan kuma wato harkar tsaro. Shi Ahmed Bola Tinubu ba ma abun da yake ci masa tuwo a ƙwarya kamar harkar rashin tsaro a arewa. Ya ce insha Allahu daga hawarsa za a ga bambanci, za a ga ci gaba da taimakawa yadda cewa tsaro zai dawo wa arewa. To wannan su ne cikin tsare-tsare da suke ciki, akwai su da yawa. Sai kuma wannan abun farin ciki da ya same mu na samun mai a Gombe da Bauchi. To yanzu kafin ma ya bari din ya soma matsawa a soma dubawa a wayansu wurare. Shi yasa kwanan nan kuka ga aka je Nasarawa da bakinsa da roƙonsa da ya yi wa shugaban ƙasa da kuma jami'an NNPC. Shi ne yake ba su ƙarfin gwiwa, tunda in arewa ta samu wannan tattalin arziki, to ba arewa ba kaɗai za ta samu wannan, za ta amfana da shi ba, duk Najeriya za mu amfana da shi. Muna so ma matasanmu su samu shiga gwamnati, waɗanda kuma suka ɗan manyanta za su shiga gwamnati, amma don tallafawa waɗannan matasa da za su shigo sabbi, domin ita ai dama ƙasar ma duk ta matashi ne. To alal haƙiƙa muna nema jama'a su mana wannan alfarma, a zaɓi wannan bawan Allah, a ba shi dama. Mu kuma muna tare da shi, mun tabbatar muku cewa ba za mu yadda a cuci arewa ba, in Allah yadda.
Ba ma su siyasar maula ba, makiya 'yanci dillalai ba, da idan ba su tuba da wannan ba, haɗa kai ba zai wani karko ba.